Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce, babi na 30. Don a yanzu ko kallon shi ba na yi. Fata na da tattali na bai wuce in samu kuɗin mota ba in kama hanya in yi tafiyata. Ran nan ya dawo kusan azahar ya shigo ɗakin na Gwaggo. Duk da yana ganin na ji sauƙi har ma na yi kyan gani. Sai ya tambaye ni, yaya jikin naki dai Humaira? A lalace na ce mishi da sauƙi. Ya kalle ni cikin natsuwa, amma kin ga ya yi miki daidai a hakan da kike yi Humaira? Kina mu'amala da kowa lafiya amma ni da na kawo ki babu. Na kalle shi a sakarce na ce mishi to ka maida ni mana inda ka ɗauko ni. Ya ce to babu laifi, ya wuce ya fita. Ran da na cika kwana 10 ran nan Baba Tanimu ya sa Gwaggo ta sa ni na koma ɗakin namu. Ita kam ta so ne a bar ni in yi 40. Zaman da na yi a ɗakin Gwaggo ya sa ni fahimtar gidan sosai da kuma mutanen gidan. Sassa guda huɗu da ke gidan suna ƙarƙashin dattawa huɗu ne, waɗanda su ne asalin 'ya'yan mai gidan, su kuma dukansu uba ɗaya ne ya haife su, amma uwa daban-daban. Babban cikinsu shi ne Baba Ubangida, sai Baba Halliru, sai Baba Tanimu. Kafin Baba Tukur shi ne ƙaraminsu. A duka sassan nan guda huɗu akwai iyalai masu yawa, su dattawan gidan kuma su ma suna da nasu matan. Baba Ubangida shi ne mai mata Gwaggo Turai, wacce take sana'ar kokon safe. Baba Halliru shi ne mai Gwaggo Jaku, ita kuma tana furar sayarwa mai daɗi. Baba Tanimu Gwaggo Ayele, ita ƙosai take yi ita ma da safe. Sai Baba Tukur, shi kuma tashi matar ita ce Gwaggo 'Yar Neto, ita kuma tana gauɗan gaude kenan ko za a sa, gaudan sayarwa. A kowane sassa na gidan akwai yaran mata masu yawa, saboda kusan duk 'ya'yan gidan maza masu aure ne, waɗanda ba su yi ba 'yan kaɗan ne. Mafi yawancin masu auren kuma mata biyu ke gare su, masu ɗai-ɗai ɗin ba su da yawa, kamar ma ba su daɗe da yin nasu auren sosai ba. Yanda duk tsofaffin gidan ke da sana'o'insu haka su ma yaran matan gidan suke da tasu sana'o'in. Tun daga man gyaɗa, manja, gyaɗar miya, magi, gishiri, alale, ɗan wake, ga su nan dai birjik. Wasu har ɗinki, wasu kuma har aikatau da su wanki. Amma dai kowa da abin da yake yi gwargwadon ƙarin injin shi. Kiwo kuwa a gidan ba a magana. Duk yawan tumaki da awaki da kajin kuma abin mamaki shi ne kowa yana saida nashi. Gaba ɗaya sassan nan guda huɗu kuma akwai mace guda da take kamar ita ce shugabarsu. A sassan Baba Tanimu dai Ruwaila ce matar Yaya Jafaru ta farko. A sassan Baba Ubangida da kuma akwai Furera matar Yaya Baidu, ita ma uwar gida ce. Sassan Baba Halliru akwai Gaje matar Yaya Jumare, ita ma uwar gida, sai sassan Baba Tukur. Nan kuma Tambai matar Yaya Amiru akwai Uwale, ita ma uwar gida. Gaba ɗaya waɗannan matan huɗu sun zo gidan ne a kusan lokaci ɗaya, ma'ana babu bambancin lokaci mai yawa a tsakanin aurarrakin nasu. Dukkansu kuma suna da amare da kuma matan ƙannen miji. Haka nan gaskiyar Mama ne gaba ɗaya gidan tukunyar abincinsu na dare gaba ɗaya ne, da rana ne dai kowa zai yi abin da zai ci, shi da iyalin shi, a wurin shi, amma na dare a haɗe yake. Duk kuma wanda ke da girkin ranar to shi ne mai ba da hatsin da za a yi amfani da shi, da ma duk abin da za a nema. Gwaggo Ayelle kuma ta shaida min cewar in mace ta yi girki sau ɗaya to kwana 25 take yi ba ta sake ba. Ai ko kin ga dole su yi ta neman kuɗinsu, tunda ba su da wani aiki. Na ce haka ne. A zuciyata kuwa cewa na yi yaran mata 25 kenan a gidan. Muna nan zaune a ɗakinmu ni da Ado, zaman babu wani daɗi. Kallon shi ba na yi balle in san me yake ciki. Shi ma ba ya takura min a kan komai. Zuba min ido kawai yake yi. Babu abin da nake fata irin naira 30-30 ɗin da Baba Tanimu yake ba ni kullum safiya, ya ce wai in sai abin da nake so, in karya da shi, da kuma 20-20 ɗin kokon da Baba Ubangida yake ba ni. Ita kuma Gwaggo Turai ta ce kai haba, bakin wannan yarinyar dai ita kaɗai a ce sai na amshi kuɗinta. Je ki riƙe kuɗinki kin ji, don haka kunu da ƙosai ba saye nake yi ba. Sai nake tara 50-50 ɗin ina fata su ishe ni kuɗin motar tafiya gida in silale in yi tafiyata. Ran nan na wuni ina murna na ƙirga kuɗina sun kai 1,100. Ina lissafin kwanakin da suka yi saura kuɗina su gama cika. Sai kawai na zo zan ajiye wata naira 50 ɗin na ga babu komai, sai wata tsohuwar naira 50 ita ma wataƙila bai ganta ba ne sanda ya kwashe su. Na yi kuka ran nan har na gaji ban kuma iya cin komai ba, saboda tsananin ɓacin rai. Ado ya dawo gab da azahar ya same ni a haka ya juya ya fita bai zauna ba. Bayan sallar isha'in ma ya shigo ɗakin da niyyar kwanciya ya same ni ina ta famar kuka. Wani ya nema ya zauna bayan ya je ya yi wankan shi ya dawo. Ban kalle shi ba balle in san me yake yi. Sai na ji yana magana alamar waya yake yi. Gaisuwa ta ladabi da natsuwa na ji shi yana yi. Don haka na kasa kunne ko zan gane da wa yake maganar. Sai na ji yana cewa gaskiya Inna na gaji da ƙaryar da.
Da nake yi miki, na cewar muna nan lafiya. A gaskiya ba hakan ba ne. Ina jin salatin da Inna ta soma yi ban san me ta ce mishi ba, sai na ji ya ce mata gata. Na yi kamar ba zan karɓa ba, sai na ga to ni kuma a wa? Inna ta ce, a ba ni waya in ƙi karɓa? Ina karɓar wayar na kai ta kunnena na ji muryar Innata, gabana ya yanke ya faɗi nan take na soma yi mata kuka. Ba ta yi min faɗa ba kamar yadda na yi zaton za ta yi. Magana ta soma yi min cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ban ji daɗin yadda kike yi wa mijinki ba. To da wanne zai ji, da halin da yake ciki ko da rashin lafiyarki da ya yi ta fama da ita, ko da ɓacin ran abin da kike yi mishi? Matar kirki kuwa ai ba ta haka. Ita takan taimaki mijinta ne a duk lokacin da ta san yana buƙatar taimakonta. Ta rufa mishi asiri a inda ta san yana buƙatar rufin asirinta. In ta san yana cikin tashin hankali kuma ta kwantar mishi da hankalin shi. Sannan in baki sani ba, wannan abin da kike yi ba shi kaɗai kike tozartawa ba har da ni. Don kuwa kina ƙoƙarin nuna wa waɗanda ba su san ni ba ne su san yadda nake, tunda ai ita 'ya wakiliya ce ta uwarta. In kin yi halin ƙwarai a ce kin samu tarbiyya a gidanku, in ba ki yi ba a gane uwarki ba mutuniyar kirki ba ce. Kar in sake jin an ce min ba ki kyauta ba. In dai ba kina so raina ya ɓaci da ke ba ne. Tana faɗin hakan ta kashe wayar. Sunkuyar da kaina ƙasa na yi na yi shiru ban iya cewa Ado komai ba. Iyaka dai ranar mun kwana lafiya amma ko kusa da ni bai zo ba, balle ya ce zai taɓa ni. Ina wurina yana nashi. Washegari da asuba yana idar da sallar asuba ya shigo ya tashe ni ya wuce ya fita. Sai dai maimakon sai azahar in ga ya dawo, wajen 11 na ga shigowar shi. Ya koma gefe yana cire rambot ɗin ƙafar shi da handglove ɗin hannun shi mahaɗin rambot ɗin. Na ji Baba Tanimu daga ɗaki yana ce mishi, ka dawo ne Adamu? Ya ce mishi, i Baba na dawo. Ya ce sannu da ƙoƙari kaji, Ubangiji ya yi wa ƙoƙarinka albarka. Ya yi murmushi ya ce amin Baba. Ya shigo cikin ɗakin namu ya same ni zaune. Ya kalle ni ya yi murmushi ya ce to ko ke fa, kin yi wankanki kin yi fes da ke. Na sani ba kyan jin daɗin mu'amala da kayan da kike amfani da su, tunda sun yi miki ƙaranci da yawa. Dogayen riguna biyu ne kawai sai zanin da kika zo da shi a jikinki. Ki yi min haƙuri a yanzu. Na katse shi ta hanyar fara gaishe shi, yana gama amsa gaisuwar ya kalle ni cikin natsuwa ya ce, samo min ɗumamen tuwo wurin Gwaggo Ayalle. Na ce to. Na tashi na tafi cikin zuciyata ina tunanin tun zuwan mu gidan kwanaki 21 da suka wuce, ban taɓa lura da cin shi ko shan shi ba, ban kuma taɓa ɗora tukunya a murhu don yin girkin rana ba, tunda kowa yana abincin ranar shi. Ni dai na san duk abin da Gwaggo Ayalle za ta ci za ta bai haka nan ma Yaya Ruwaila, tunda ni ma yanzu Yayan nake kiranta. Na dawo da kwano mai ɗauke da tuwon da aka ɗumama shi tare da miyar shi a wuri ɗaya na ajiye mishi, na koma gefe na zauna. Sai ya sake kallo na cikin natsuwa ya ce min, ba ki ba ni cokali ba. Na maza na kalle shi saboda sanin shi ba mai cin tuwo da cokali ba ne. Da cokali za ka ci? Ya ce i, da shi nake ci yanzu saboda hannun nawa ba na jin daɗin cin tuwon da su. Me ya same su mu gani? Bai yi magana ba ya ware min tafin hannayen nashi. Tsigar jikina ta yi matuƙar tashi ta yi wani yarr. Hankalina ya yi matuƙar tashi da yadda na ga hannun Ado gaba ɗaya hannun nashi bororo ne ya ɗuri ruwa, wani wurin ma ya fashe ya zama miki babu daɗin gani. Fuskata a yamutse saboda yadda hankalina ya yi matuƙar tashi. Na tambaye shi me kake yi hannunka ya yi haka? Shirun da ya bai ban amsa ba ya sa na sake tambayar shi. Noma. Cikin natsuwa ya kalle ni ya ce min in na yi noma mene ne Humaira? Ni ba namiji ba ne? Ni fa ba wannan ne wahala a wurina ba. Wahala a wurina bai wuce ki ƙi yarda mu zauna lafiya ba. Amma in za ki yarda mu zauna lafiya ki gamsu da ƙoƙarina ki yarda da cewar in ban yi miki ba ba ni da shi ne. Ki yi min haƙuri ai ba zan gane ina wahala ba. Sai in rinƙa ganin tamkar abin da ya haɗa ni a matsayina na namiji kawai nake yi, in kuwa haka ne kin ga bai zamo min wahala ba. Ban iya cewa Ado komai ba saboda kukan da na soma yi. Ban taɓa hira na gane matsananciyar ramar da ya yi ba sai yau. Na dai san Gwaggo Ayalle tana yawan faɗin yaron nan Adamu ya zube, amma ban lura na gane irin zubewar ba sai a yanzu. Tashi ya yi ya je ya ɗauko cokalin ya dawo ya zauna ya soma cin tuwon. Ni idan kike kuka to ki share hawayenki. In kina so in san kina tausayi na to in ina tare da ke ki bar ni in samu kwanciyar hankalin da nake buƙata. Yana gamawa ya tashi ya sake fita. Ni ma na share hawayena na tashi na je sassan Baba Halliru. Wurin Gwaggo Jaku na gaishe ta na ce mata, Gwaggo yau zan karɓi furar da kullum kike cewa ba na zuwa ina karɓa. Ta yi murmushi ta ce kai ai kuwa dai kin kyauta 'yar nan ga ta kuwa an gama mulmula ta. Ta miƙo min ta yi shar gwanin sha'awa, sai ƙamshi take yi, ga ta nan ɗebi maza yanda zai ishe ki. Na sa hannu na ɗebi guda huɗu ta ce ke tafi can.
Da ƙwauro, za ki yi wa kanki. Ta sake watso min guda shida a cikin ƙwaryar da ke hannuna. Na yi mata godiya na tafi. Nura na kira ko Zulai Yaya Ruwaila ne gaba ɗaya suka taho. Na ce, to ke Zulai je ki ki huta, kai Nura yi sauri ka je bakin kasuwa ka siyo min nono. Ya ce to. Ina zaune ina dama furar ina tunanin kai dabai akwai fura amma babu nono, nono ruwa-ruwa. Na jawo robar yoghurt ɗin da ke ɗakin na buɗe shi na juye a cikin damammiyar furar. Na gauraya ta na rufe. Ana yin azahar Ado ya sake shigowa, na yi mishi sannu da zuwa ya amsa. Na jawo kwanon fura na miƙa mishi, ya kalle ni da walwala a fuskar shi ya ce, to ko ke fa? Na ce ai na sha. Ya ce i, amma ba zai taya ni mu sha tare ba ai. Na zauna muna shan furar tare har muka gama. Muka ɗan yi hira kaɗan sai na kalle shi na ce mishi, to ka ɗan kwanta mana ka huta. Ya ce in kwanta Humaira? Na maza na ce mishi i. Ya ce to za ki yi min tausa ne? Na gyaɗa mishi kai na nuna alamar i. Ya maza ya miƙe a kan katifar, ni ma na bi bayan shi. Na soma yi mishi tausa, ina yi mishi danna, ina bin gaɓoɓin jikin shi ina matsawa cikin hikima. Shi kuma ya yi lamo ya lumshe idanuwan shi nuna alamar jin daɗi. A hankali kuma yana furta wasu kalmomi da ni kaɗai ke iya jin su. Bacci mai nauyi Ado ya yi bai farka ba har sai da na tashe shi wajen ƙarfe 4:30 na yamma, abin da bai taɓa yi ba tun da muka zo. Ya kwanta da rana ya yi bacci. Da daddare ran nan muna hira ni da shi ya kalle ni cikin natsuwa ya ce min, ni kuwa Aisha in ban da kar in takura miki har in yi ta kai ki bango ban sani ba da na roƙe ki ki yi min wata alfarma. Na ce ta mene ne? Ya ce ɗakin nan da muke zaune a ciki ne ba na son shi duk da nawa ne. Na ce ni na gane saboda ginin su ma ya bambanta da na sauran ɗakunan gidan, shi da na Baba da na Gwaggo Ayalle. Bai ba ni amsa ba sai ya ce min nan ɗin a takure nake, ba zan iya sakewa na yi kusa da Baba da yawa. Ba zan iya zama da shi duk wani motsina yana ji ba. Shi ne na ce da za ki yarda da mun fita daga ciki mun koma wasu tsofaffin ɗakuna da ke ta can baya. Babu kowa a wurin sai mu yi zamanmu zuwa lokacin da zan samu halin samar miki wurin da zai dace da ke. A hankali cikin natsuwa na ce mishi to mu koma mana. Ya zuba min ido yana kallo na babu damuwa. Na ce to ai ba ɗaki na biyo ba, ba kuma shi na zo nema ba, ni a wurina kai ne muhimmin abu, kai na biyo, kai ne mijina a yanzu kuma zan iya zama da kai a duk inda ya kama. Kwana 3 kawai da yin wannan maganar tamu Ado ya gama gyaran ɗakunan da shara ake zubarwa a wurin ya kwashe ta fes, ya gyara wurin ya tsaftace shi, ya gyara ɗakunan gyara na musamman, ya sai buhun siminti ya toshe duk inda yake buƙatar a toshe shi. Ina jin Baba Tanimu yana yabon kyan ɗakin da Adon ya yi, amma ban san kyan wurin ya kai haka ba sai da Adon ya kira ni na je na gani. Ɗakuna uku ne a wurin gaba ɗaya ya yi musu gyara na sosai, kowane ɗaki ya mai da shi abin da yake so, ganin ya zama guda ɗaya. Ya gyara shi a matsayin ɗakin kwana, ɗakin dahuwa wato kicin, ɗaya kuma bayan gida na sosai da za a yi amfani da shi a kan komai. Sannan ya killace wurin da wata 'yar katanga, ya yi mata ƙofar shiga ɗan ƙaramin tsakar gidan kafin ka shiga 'yan ƙananan ɗakuna.